بسم الله الرحمن الرحيم. هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل. قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ce gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 4 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1442. Lissafin Nasara 'yan mishan yau muna 16 ga watan 4 shekara ta 2021. Idan ba ku manta ba muna cikin Suratul Araf. Allah rama ko zaka tuna inda muka kwana.
هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل. قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Allah madaukin sarki ya ce waɗannan kafirai an karanta musu Qur'ani sun bijire. Allah ya ce hal yanzuruna illa ta'wila, ba komai suke jira ba wato sai ta'awilin Qur'anin da aka karanta musu yanzu. Je mun yi bayani wace fassara ce ta ayoyin da aka saukar suka bijire musu, wanda suke jira wato su zo, wanda alamu ne duka na tashin alkiyama, wanda wannan lokaci idan yayi ko ka ce za ka yi imani ka makara, too late to cry when the head is cut off. Bai yi ihun a kawo masa agaji ba sai da aka sare kan ya faɗi ƙasa, wai lokacin da zai ihu. To a wannan lokaci ko an kawo agaji, ai agajin bai da amfani. To abin da suke jira kenan. Allah ka gafarta mana, Allah ka tsare mana imaninmu. Allah ya ce to ai yawma ya'ti ta'wiluhu, ranar da ta'awilin Qur'anin zai zo, Fassara ayoyin da aka karanta musu suka ƙi yin imani da su, ranar da za su ga fassara ƙarara ƙuru-ƙuru da idanunsu, ya ƙolun ladina nasuhu min qablu, waɗanda suka bar Alƙur'ani mai girma suka ƙi yin aiki da shi. Mun ce kalmar mantuwa tana ɗaukar ma'ana guda biyu. Tana ɗaukar mantuwa ta sanin abu ya kubuce daga ƙwaƙwalwarka bayan da ka san shi. Tana kuma ɗaukar a ba wai baka sani ba ne, ka sani ne, amma ka aje shi a gefe, ka ƙi yin aiki da shi, ka bar shi. To waɗanda aka karanta musu Alƙur'ani suka bar Ƙur'ani, suka ƙi yin aiki da Alƙur'ani mai girma, a wannan rana zaka ji suna cewa qad ja'at rusulu rabbina bil haqqi, haƙiƙa manzannin Ubangiji mu sun zo da gaskiya. Wai sai yanzu ga kiyama za ta tsaya, alamomi na kiyama duka sun bayyana, hasken rana ya dishe, taurari sun tarwatse, duwatsu an nike su. Wani wurin ma Allah ya ce hatta dabbobin daji, ya ce wa izal wuhushu hushirat.
وإذا الوحوش حشرت.
Har dabbobin daji waɗanda kake jin tsoro, irin zaki, irin kura, irin damisa, irin kerkeci, irin ɓauna, za ka gansu sun mafi ɗan adam firgita a wannan lokaci. Su ma sun tsorita, sun firgita saboda tsaba tsoro. Zaki ga awaki yana kallo, kura ga awaki tana kallo, amma ba za ta je can ba. Ƙoƙari take ta shiga cikin 'yan uwanta saboda bala'in ya wuce hankalinta, kar wata musifa ta faɗa mata. Kowace dabba ƙoƙari take ta shiga cikin 'yar uwarta. Shine wa izal wuhushu hushirat, yayin da dabbobi na daji, hushirat ay jumi'at, wato ya zama na suna haɗuwa da junansu. Kowane jinsi bai so ya fita ya shiga cikin wani jinsi saboda tsoro da firgici da yake da shi. Idan zaki da kura da ɓauna sun firgita, to me kake tsammani da ɗan adam? To a wannan lokaci ne wai kuma za su ce za su yi imani. Lokacin da suke cewa qad ja'at rusul rabbina bil haqqi, a lokacin sai su ce fa hal lana min shufa'a fa yashfa'u lana, shin muna da wasu masu ceto waɗanda za su iya zuwa su cece mu? Wannan buƙatar su ta farko kenan, neman masu me ceto da za su cece su. Me yasa suka ambaci masu ceto su cece su, ya zama wannan shine hope ɗinsu na farko? Saboda duniya ta ginu a aƙidar cewa idan ka je lahira wani zai cece ka. Wai kana nan zaune kana jira wani an je lahira wani shi zai cece ka. Wani ya kasan yadda zai kwashe a lahiran balle ya cece ka. Akwai wanda saboda rashin hankali ma wai shi aljihu za a sa shi. Kun ga wannan ya kai a naɗa shi shugaban marasa hankali na ƙasa, ba na jiha ba. Wai a sa shi aljihu. Wani ma yana cewa wai shi aljihu ma in za a ɗiba to a ɗebe shi tun ɗiba fari. Allah ka tsare mana imaninmu da aƙidarmu. Duniya ta ginu akan aƙidar ceto. Akwai waɗanda su suna ganin ba matsala in an je lahira an ce mala'iku za su yi ceto, to mala'iku za su cece su. Akwai waɗanda suke ganin waliyai da salihan bayi za su cece su a lahira. Kowa da irin aƙidarsa. To amma menene gaskiyar magana? Wanda yake jiran mala'ika ya cece shi, to shawarar da muke bashi ya bi Allah. Don Allah ya faɗa masa a Ƙur'ani mai girma, wa kam min malakin fis samawati.
وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
A suratul mu'minun ya ce wa qalu takhazar rahmanu walada.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا
A ba mu ta cikin suratul mu'minun, bal ibadun mukramuna.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا.
Subhanahu bal.
سبحانه بل عباد مكرمون. لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون.
Kafirai wa qalu takazar rahmanu walada. Suratul anbiya, ba suratul mu'minun, suratul anbiya. Wa qalu takazar rahmanu walada. Kafirai suka ce Allah mai rahama ya riƙi ɗa. Wane ne ɗan anan? Suna maganar mala'iku, cewa mala'iku farko dai mata ne kuma 'ya'yan Allah ne. Allah ce subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah. Me Allah zai da ɗa? Ai kai ma abin da yasa kake da buƙatar ɗa shine akwai sanda zaka tsufa, rauni ya same ka. A lokacin kana da buƙatar ɗa dan yayi me? Don ya taimake ka a lokacin. Allah yana tsufa? Rauni yana samun Allah? Na'am. Kana buƙatar in ka mutu ɗanka ya gaje ka. Eh? Hanyar nan ne da muka ɗauko mu samu 'ya'ya da jikoki, saboda zaka mutu. Allah yana mutuwa? Kenan Allah bai da buƙatar ɗa. To in zai ɗauki ɗan ma sai ya ƙi ɗaukar namiji, sai ya ɗauki mace? Wannan ba gaskiya a ciki. Allah ya ce subhana. Allah ya ce bal, ba haka lamarin yake ba. Mala'iku ba 'ya'yan Allah ba ne, sai dai ibadun mukramun, bayi ne da ake girmamawa, bayin Allah ne salihai su mala'iku. La yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. Ba sa yi wa Allah kasassaba, ba sa yi wa Allah ɓanɓarma, su wuce gona da iri, su yi riga malam masallaci. A'a, ba sa haka su mala'iku. Kuma su da umarnin Allah suke aiki, duk abin da Allah ya ce musu shi suke yi. Allah ya ce ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum, ya san abin da ke gaba gare su, ya san abin da ke baya gare su. Sai Allah ya ce amma fa duk matsayin su na wala yashfa'una, ba sa iya ceton kowa ranar tashin alkiyama illa liman irtada. In kaga sun ceci wani, Allah ne ya yarda da mutumin, ya ga dama ya so a ceci mutumin, sannan ya ba mala'ikun umarni ya ce ku je ku ceci wane kamin su cece shi. Kenan kana so mala'ika su cece ka, wa za ka bi don ya yarda da kai, ya amince da kai, ya amince da a cece ka, ya ba mala'ikun umarni su zo su cece ka? Allah ya ce wa kan min malakin fis samawati wal ardi, akwai mala'iku da yawa a sama, inji Allah. Eh? Wa kan min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum. Allah ya ce akwai mala'iku da yawa a cikin sammai. Allah ya yi gaskiya. Annabi ya ce addati sama, sama ta yi ƙara, irin ƙara da raƙumi yake yin an masa laftu overdose. Manzon Allah ya ce ta cancanci ta wannan ƙarar. Babu wani wuri a sama gaba ɗaya face akwai mala'ikan Allah, ko a tsaye, ko yayi ruku'u, ko yayi wa Allah sujada. Duk girman saman nan gaba ɗayanta. To amma duka wayannan mala'iku da suke sama, Allah ya ce la tuguni shafa'atuhum shay'a, cetonsu bai wadatar da kowa da komai, bai amfanar kowa da komai, inji Allah. Illa min ba'di an ya'zana Allah, sai dai idan Allah ya ba da izini, ya ba mala'ikan izini, ce kai mala'ika Jibrilu, ko kai mala'ika Mika'il, ko kai mala'ika Israfil, ko wani mala'ika wanda Allah ya ambaci sunansa ko bai ambaci sunansa ba, Allah ya ce na baka izini, ceto za ka yi. Mala'ika ya cika da farin ciki saboda Allah ya girmama shi. Allah ya me? Ya girmama shi. To amma cewa bari in je in ceci ladan? A'a. Bayan Allah ya bashi izinin ya ceto, shi ba zai ce bari in je in ceci wani ba ya Allah tunda ka bani izini. A liman ya sha'u, ga wanda ya ga dama, wa yarda, sannan ya yadda. Shi mala'ikan sai Allah ya zaɓo shi, ya ga dama, ya bashi izini, ya ce ka je kai ceto, sannan sai Allah ya ce masa wane ne na baka izinin ka cece shi? Sai mala'ikan ya zo ya ceci wannan da Allah ya bada izini a cece shi. Da Allah waye ceton? Allah ne ya ceto. Kenan idan kana son mala'ikan ya cece ka, sai ka bi Allah. Wasu kuma sun riƙe waliyai, su ne waɗanda za su yi mai, za su cece su. Wasu sun riƙe abubuwan bautarsu cewa za su cece su. Wani yana ganin ba matsala, in je lahira Lata za ta cece shi. Wani yana ganin Uzza za ta ceto, wani yana ganin Manata, wani yana ganin Hubal za su cece su a ina? A lahira. Duk wanda yake da abun bauta sai yake ganin wannan abun bautan zai cece shi a lahira, to shi ma ya ɓata wa kansa lokaci ne.
Saboda me? Allah madaukakin sarki ya ce wala qad ji'tumuna furada.
ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينهم وضل عنكم ما كنتم
Wa dhalla anhum ma kanu yaftarun.
لقد تقطع بينهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Allah madaukakin sarki ya ce wala qad ji'tumuna furada. Ga kiyama ta tsaya. Allah ya ce kun zo mana dan ɗaya, ji Allah.
تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
To gyara mana ayar Allah rama.
لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
Kusa na ce muku a kwakwalen alaramomi browsing suke yi. Ya ɗauko ayar aka bashi ita ba daidai ba, ya kai ƙarshe amma kwakwalwar sai ta koma ta ci gaba da aiki. Sai da ta yi browsing ta gano yadda ayar take tukuna sannan. Allah ya ce wala qad ji'tumuna furada, hakika kun zo mana daddaye, inji Allah. Allah ya ce kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halice ku a karan farko. Da za mu zo duniya wane ne suka zo su biyu? Kowa shi kadai ya zo ko? Ko Hassan da Husaini ba za su fito tare ba. Sai dai a tsaya a yi shawara a ce to kai ya fara wucewa ko dole a jira ɗaya fito sannan ɗaya fito. Allah ya ce wa taraktum ma kawwalnakum wara'a zuhurikum. Duk wani abu da muka baku a duniya kuma kun baro shi a duniya, inji Allah. Gidajenka ka baro a duniya, gonaki an baro a duniya, motoci an baro a duniya, riguna an baro a duniya, hula, takalmi, wando, komai an baro a duniya, inji Allah. Wa taraktum ma kawwalnakum wara'a zuhurikum. Yadda ka zo duniya baka da komai haka zaka koma baka da komai, inji Allah. Kaga wanda ya ce maka an je lahira ba matsala, in baka shiga aljanna baka ci kwalarsa, kaga ya rena ma hankali ne. To ina ga riga da za a ci kwala? Ai aka yi magana kwala kan ai akwai riga ko? To shi ma tumbur zai je gaban Allah. Sai Allah ya ce wa ma nara ma'akum, ba mu gani tare da ku ba, shufa'akum allazina za'amtum annahum fikum shuraka. Waɗannan masu ceton da kuka raye cewa su ne abokan tarayyar Ubangiji, idan an zo nan lahira za su cece ku, ina suke, inji Allah. Allah ya ce laqad taqata'a bainakum. Haka karatun yake, laqad taqata'a bainakum. Haƙiƙa communication da sadarwa da ke tsakaninku ta yanke, inji Allah. Wa dalla ankum ma kuntum tasumuna. Abinda ku kasance kuna rayawa a duniya cewa za su cece ku a lahira, yau gashi babu su. Duk wanda kake tunanin an je lahira ba matsala zai cece ka, wallahi zaka neme shi ka rasa an je lahira. Kai Allah ka gafarta mana, Allah ka ba mu iko riƙe Ubangiji shi kadai. Wanda yake tunanin kuma shi yana da wani waliyi, shi waliyi babba ne na kusa da Allah, mai bin Allah, Allah yana son shi yana ƙaunar shi, to wannan ƙaunar za ta yi naso shi ko ba matsala bari ya bi waliyin, shi kuma waliyin sai ya cece shi a lahira. Wallahi an bata maka lokaci. Ayi me? An bata maka lokaci. Idan ma waliyin waliyi ne na Allah da gaske kuma zai yi ceto, to shi kansa waliyin bai isa ya tashi gaban Allah ya ce zan yi ceto ba, sai Allah ya ce masa tashi kai ceto. In Allah ya ce masa tashi kai ceto, ba zai ce ya Allah bari in je ya ceci muridina ba, ƙarya ne, bai isa ba. Allah ne zai ce masa wani zaka je ka ceta kamin ka je ka cece shi. Babu shi. Shi yasa Qur'ani mai girma ya ce wa zakir bihi an tubsala nafsun bima kasabat.
به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من
Wani ya ce ma lahum min dunihi min waliyin wala shafi'in yuta.
رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده، على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق.
Karatu ya koma gafiri.
يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار.
Al-yawma.
اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب. وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين.
Ka zo alarama malin zalimina.
ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع.
Ya alamu.
يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور.
Alarama ya ɗauke mu ya kai mu filin alkiyama.
يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير.
Alarama ya kwashe mu ya kai mu filin alkiyama gaba ɗaya. Allahu akbar. Ranar za ku gane ba mai mulki sai Allah. Kun san Allah shi mulkinsa ba irin na duniya ba ne. Shugaban kasa yana da vice ko bai da shi? Gwamna yana da deputy ko bai da shi? Shugaban kasa yana da ministoci, gwamna yana da kwamishinoni, shugaban kasa akwai sanatoci da 'yan majalisa, gwamna ma haka. Shi Allah bai da kowa, shi shi kadai ne, bai da deputy, bai da minista, bai da kwamishina, bai da IG da 'yan sanda, bai da hafsan sojojin sama da na ƙasa da na ruwa, bai da sanatoci, bai da bai da bai da bai da bai, shi kadai ke gudanar. Kowa an san umarni kawai yake, shi shi kadai yake gudanar da gwamnati. In ban da Allah waye sai wannan wani abu sai Allah. Shi yasa in kiyama ta tsaya zai kalli duniya gaba da ya ce limanil mulkul yau, yau ko mulki a hannun wa yake? Wallahi ba shugaban kasan da zai daga hannu, babu. Ba gwamnan da zai daga hannu, ba wani mai martaba sarki, babu shi. Ba ma mai iya bada ansa, har sai Allah ya ba kansa ansa da kanshi, ya ce lillahi alwahidil qahhar. Mulki mai shi shine Allah makaɗaici sannan mai rinjaye. To a cikin wannan aya Allah madaukin sarki yake cewa malil zalimina, babu ga azzalumai min hamimin wala shafi'in yuta. Ba su da hamim, wato wani masoyi, wani wali da zai zo ya cece su, wala shafi'in, ba su da wani mai ceto yuta wanda zai sa baki a masa alfarma Allah ya saurare shi ya ce aje a cece shi, babu shi. To kai shi zaka zo ka zauna kana jira wani ne zai zo ya cece ka? Ta ina? A waccan ayar Allah ya ce wa zakir bihi an tubsala nafsun bima kasabat laysa laha min dunillahi waliyun wala shafi'a. Babu wata rai da take da shi kuma bayan Allah a ranar tashin alkiyama take da wani waliyi da zai cece ta, ko wani wanda ya isa da zai cece ta a gaban Allah. Allah ya ce babu. Kenan wane ne mai ceton? Allah shi ne mai ceton.
قل لله الشفاعة جميعا له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون.
Shi yasa a cikin Suratul Zumar Allah ya ce kul, ka gaya musu, lillahi shafa'atu jami'a. Ceto gaba ɗaya da kuka ji an ce mala'iku za su yi ceto, annabawa za su yi, ayyukan ƙwarai za su yi, ƙur'ani zai yi, waliyai za su yi, salihan bayi za su yi, duk za su yi. Amma in ka kalli ceton, ceton gaba ɗaya na Allah ne, asali Allah ne mai ceton. Shine qul lillahi shafa'atu jami'a. Allah ka gafarta mana. To kamin Allah ya ba da dama a cece ka, akwai sharuɗan da sai ka cika. Ba haka ne kawai Allah yake cewa a cece ka ba. Allah rama a cikin Suratu Maryam, in ka je can kusa da ƙarshen surar, Allah maɗaukin sarki ya ce la yamlikuna shafa'ata.
لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا.
Allah maɗaukin sarki ya ce la yamlikuna shafa'ata, ba sa mallakan ceto, in ji Allah maɗaukin sarki. Ba wani wanda ya isa a filin kiyama ya miƙe ce zai ceto, babu shi. Sai Allah ce illa man ittakhadha inda rahmani ahada, sai wanda ya riƙe alƙawari daga wajen Allah maɗaukin sarki. Alƙawarin farko da zaka riƙa daga wajen Allah maɗaukin sarki, Allah ya baka izinin ka yi ceto ko ya ba da izini a cece ka, shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka mutu akan la ilaha illallah, ma'ana baka yi wa Allah shirka ba. Idan kai wa Allah shirka, maganar a cece ka ko ka ceta bata taso ba. Ba wannan alƙawarin tsakaninka da Allah. Sai ka riƙe Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ta'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara wa jitinabu ma naha anhu wa zajara wa alla yu'bada la illa bima shara. Ka ƙi wa annabi biyayya, ka yi dumu-dumu a cikin bid'a, ka je gaban Allah kai tunanin ka yi ceto ko a cece ka, bata mata so ba. Bata mata so ba. Kai Allah ka gafarta mana. Allah rama a cikin suratul Daha nan ma Allah madaukin sarki ya sake yin magana akan ceto kuma ya faɗi sharuɗin da za a yi. Sai ka je can kusa da ƙarshen surar.
Ina jin kanka.
Rana ba da likin nan ce surar Daha kuma can an tafi ƙarshe ƙarshe.
Kwaso da yawa ne, zan daɗe ina tafiya.
To bari mu baka ƙarshen ayar. Illa man azina lahu ar-rahman wa radiya lahu qawla.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا.
Ka ɗauko karatu daidai.
فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا.
Ƙara mana aya ta gaba.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما.
Allah madaukin sarki yana ba mu labarin kiyama. Yau Allah rama filin kiyama yake kai mu. Allah ya ce wa yasalunaka anil jibal, suna tambaye ka dangane da wayannan manyan duwatsu. An ce za a nada ƙasa, to ya za a yi da su in an nike ƙasa? Allah ya ce faqul yansifuha rabbi nasfa. Allah zai sheke su shekewa, inji Allah madaukin sarki. Dutsen ka ji an ce a sheke shi, ai sai da aka daka aka surfa sannan a yi me? Sannan a sheke, sai da aka sussuka shi tukunna sannan maganar shekewa ta taso. Allah ya ce fa yadharuha qa'an safsafan. In ka kalli duniya, iya inda zaka hanga fili ne kawai, sararin subhana. La tara fiha wajen wala amta, babu inda zaka ga wani tudu, wani gangare, wani kwazazzabo. Duniya yadda ka san ka zuba tsaba a cikin ƙwarya, ka girgiza ƙwaryar ta lebur, haka duniya za ta zama a wannan lokaci. To a wannan rana ne sai Allah ya wata magana, ya ce yau ma'izin ya tabi'una da'iya la'i wajala.
Nan duniya masu wa'azi suna wa'azi, suna kira zuwa ga Allah, wanda ya ga dama ya ansa, wanda ya ga dama ya ki ansawa. Allah ce to a wannan rana yayin da mala'ika zai kira a zo zuwa filin da za a yi hisabi wa bayi, za ka ga kowa na bin wannan mai kira. La'i waje lahu, ba mai karkacewa. Mu ne yanzu muka kira wani ya ansa, wani ya ce ba zai mai ba. Wannan mala'ikan yayin da zai kira kowa zai ansa, in ji Allah madaukin sarki. Allah ya ce wa kashatil aswatu lirrahman fala tasma'u illa hamsa. Ba a hira, ba mai magana dan uwan shi. Duk wani sauti da ka sani ya kaskanta gaban Allah madaukakin sarki. Ba abin da zaka rinka ji illa hamsa, sai dai ƙara takun mutane kawai zaka rinka ji. An yi tsit, ba mai magana. Ba za ka haɗu da makwabcinsa ka ce haɗan ladi ya shi ka iso nan, babu. Kai Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce yawma idhil la tanfa'u shafa'atu. A wannan rana ceto bai amfani illa man azina lahu rahmanu, sai wanda Allah ya bashi izini ya ce masa je kai ceto. Kenan a nan ma wanda zai ceton, wa zai bashi izini ya je ceton? Allah ne zai ce wane, saboda in girmama ka, in nuna wa duniya matsayinka a wajena a yau filin alkiyama, bayan ka tsira kai kanka na baka dama ka yi ceto. A lokacin mutumin zai miƙe ya ce ya Allah wa zan ceta? Zai tambayi Allah, ya Allah wa zan ceta? Sai Allah ya ce masa je ka ceci wane. Ba wai shine da an bashi Allah ya ce wane ina baka dama tashi kai ceto, yana miƙewa ce alhamdulillah, ka gani na farko uwar gida, amarya, dan auta shi ba. Ba haka karatun yake ba. In an baka izini kai ceton ma zaka dakata ne sai an ba da umarnin ga wanda zaka je kai wa ceton. Ba sani ba ko an gane wannan karatu. Duk wanda ya zo da shirka ko da kafirci a gaban Allah ba mai iya cetonsa. Su da kansu za su faɗa. Allah rama a cikin suratul Mudassir, Allah yana faɗa mana ‘yan wuta lokacin da aka tambaye su ma salakakum.
ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين.
Sai Allah ya ce
فما تنفعهم شفاعة الشافعين.
To je ka suratul shu'ara fa kubkibu fiha hum wal gawun.
فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون. قالوا وهم فيها يختصمون. تالله إن كنا لفي ضلال مبين. إذ نسويكم برب العالمين. وما أضلنا إلا المجرمون. فما لنا من شافعين ولا صديق حميم.
Dawo suratul haqa, innahu kana la yu'minu billahi al-azim.
إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين. فليس له اليوم هاهنا حميم.
Full stop, full stop, full stop, full stop. Yan wuta suna cikin wutar sakara, sai aka tambaye su ma salaka kun fi sakar, ko me shigar da ku cikin wutar sakar? Qalu, buɗe bakin suka ce lam nakum minal musalli. A duniya ba mu sallah. Wallahi da wanda bai sallah ba mai ceton sa a lahira. Baka sallah ka je gaban Allah ka ce wani ya ceto ka, ba zai cece ka ba. Abinda suka fara faɗa, lam nakum minal musallin, ba mu sallah. Wallahi akwai waɗanda wai su manya manya ne na kusa da Allah ba sa sallah. Tsaba wali ta kaso ta kai ga ba sa sallah.
Wasu manya-manya ne, mu ƙanana ƙananan mu ne, su sun wuce wannan level ɗin, sun shiga extra level. Wai kai da kake iya manta Allah, kai da kake da buƙatar kai sallah dan ka tuna Allah. Allah ya ce wa aqimis salata li zikri. Su 24 hours cikin tunanin Allah suke, ba sa mantawa da Allah ko na minti dai, saboda haka ba su da buƙatar su yi sallah. Ai ko za a ci wuta a lahira. Allah ka tsare mu. Suka ce walam nakun nut'imul miskin, sannan mun kasance ba ma ciyar da miskinai, abincin talakawa ba mu badawa. Sai suka sake cewa walam nakun nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, ko mun kasance muna kutsawa tare da masu kutsawa. Nan ne malamai suka ce to mushrikai ne, duk shirka da ake yi wa Allah madaukin sarki tare da su aka kutsa. Wa kunna nukazzibu bi yawmiddin, suka ce ko mun kasance muna ƙaryata ranar sakamako, ita ce ranar tashin alkiyama. Sai Allah madaukin sarki ya ce to irin wayannan mutane da suka cika wayannan sharuɗa, lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakudu ma'al kha'idin wa kunna nukazzibu bi yawmiddin, suka doge kuma suka ce hatta atana liqin, har mutuwa ta zo ta same su akan wannan. Sai Allah ya ce to fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'i, irin wayannan mutane ceton masu ceto ba zai amfane su ba a ranar tashin alkiyama, ba sa ciki. Akwai qualities da ma sai ka cika qualities ɗin kamin Allah ya ba da izini a cece ka. Su ma waɗancan da Allah ya ambaci kai.